أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu a karo na farko za mu yi tsokaci game da cin mutuncin da Rarara ya wa Profesa Isa Aliyu Pantami, a shahararren malamin addinin Musulunci wanda ya cika duniya da ilimi da karantarwa da wayar da kan al'ummar musulmai, wanda miliyoyin 'yan Najeriya da kewaye suka amfana da iliminsa, masu zunubi da dama suka tuba ta dalilin nasihohinsa, wanda ya yi gyara, ya ainihin ɗora mutane akan hanyar da Allah yake so, ya ainihin faɗakar, ya ja mutane zuwa ga ɗa'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda da ƙarshe Profesa Isa Aliyu Pantami ya zama ministan sadarwa, kuma al'ummar Najeriya suka ga alfanu na kasancewarsa ministan sadarwa. Ya ishi dukkan masu suka da makiya da magauta, har yanzu ba iya samun EFCC ko ta hukuma ta gayyaci Pantami akan ya saci kuɗin wani, ko wani bincike ya ta kansa aka samu ya danne kuɗin wani ba. Wanda yana tabbatar da cewa Pantami nagartaccen mutum ne wanda alkhairansa sun fi abin da zaka kira kuskurensa yawa. Sakamakon abin da ya biyo baya na nasarar Farfesa Isa Aliyu Pantami, na farko dai PDP ta ɗora sunansa a shafin INEC a kasancewarsa ɗan takararta wanda zai mata takarar gwamnan jihar Gombe. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da ya fusata magautan Profesa Isa Aliyu Pantami, musamman daga jam'iyyar adawa. Jamilu Gwamna wanda suke karawa daga jam'iyyar APC, jam'iyyar da suka yi wa shi Profesa Isa Aliyu Pantami ɗin gushe, aka yi masa ungulu da kan zabo, ƙarshe aka yi ci amanarsa, aka juya abin, ya koma PDP. PDP ta yi maraba da shi, kuma Allah ya ɗaga darajarsa a jam'iyyar, gashi zai yi takara. Farin jini da wato Profesa Isa Aliyu Pantami ya samu duka yana daga cikin abin da ya ainihin tunzura waɗanda suke so dolen dole su za su zama gwamnoni. Salon ɗaukar wasu 'yan social media wanda wasunsu daga ciki suna tare da Pantami a su da suna sukarsa, duka bai yi tasiri ba. Wasu malamai da ake zaton masu tsoron Allah ne, a su fito suna sukar Pantami, ana aibanta shi, har ana ƙoƙarin alaliba wani saɓani na kai da kai, ni da kai mun samu saɓani, sai in kafa hujja da shi wajen in yaƙe ka dan faranta wani. Duka wannan salon bai nasara akan Professor Isa Aliyu Pantami ba. Ƙarshe dai an fara bincikar shi kansa Jamilu Gwamna, kamar da muka je an ce EFCC tana tuhumar Jamilu Gwamna akan wasu maƙudan kuɗaɗe. Wannan duk bai musu daɗi ba. Da haka za su ɓata Professor Isa Aliyu Pantami, ba samu wanda zai musu wannan aikin ba sai halakakken makwaɗaicin nan Rarara, wanda bakinsa yake yoyo kamar dubura, ba a jin komai daga cikin bakinsa sai sharri, ba za ka taɓa jin alkhairi daga bakinsa ba, wanda ya cika cikinsa da haramun, ya tatil, ya shiga gidan haramun, ya sa motar haramun, in har da kuɗaɗen waƙa ya gina wannan gidan, ya sayi wannan motar, sai inda wani abin ya siya wata hanya wanda ba wannan ba. Maciyin haram baya jin tsoron Allah, ba jin tsoron wata rana wai ita alkiyama, ba jin tsoron wani hisabi, saboda haram ta cika shi, ya cika yayi tatil da haram. Duk wanda haram ta fasa shi, to fa baya jin tsoron yin komai na haramci, domin ko dama tuni duk jikin da aka ciyar da haramun ya ginu da haram, wutar jahannama ce tafi dacewa da shi. Duk wanda ko wutar jahannama tafi dacewa da shi, ba zai aiki ba sai irin na yan wuta. Ko kiyaye cin haram. Dai da kuɗin waƙa da zambo da cin mutunci da zakarta Rarara ya tara duniya da ya tara, to ya tara haramun ce akan haramun da ita yake ci, yake sha, yake tara ciyar da iyalinsa, yake ɗaukar nauyin 'ya'yansa. Zai ba da amsa ranar gobe alƙiyama, ran da Allah zai cire ransa tun daga nan duniya. Ala ayyi halin, Rarara mai bakin da ba shi da albarka, wanda duk sanda ka ji wata magana daga bakinsa sharri ne zai fito, wanda kwaɗayi yake jagorantarsa, yana daga cikin bayin kuɗi. In kaga sun yarda da kai don kuɗi ne, in kaga sun ƙi ka saboda baka ba su kuɗi ba ne. Ko da Netanyahu zai zama ɗan takara, idan zai ba irin su Rarara kuɗi, za su yi masa waƙa, za su yabe shi. Irin su Rarara ba sa tsoron Allah, ba sa ƙaunar ma'aiki, babu abin da suke so sama da abin duniya, suna iya komai saboda kuɗi. Waye tsira daga sharrin Rarara a ƙasar nan? Waye tsira daga mugun baki da miyagun kalaman Rarara a ƙasar nan? Matuƙar ya zama ɗan siyasa, wanda ya tsira shine wanda yake bashi kuɗi, shi ma kuma da sharaɗin gwamnatinsa ba ta wuce ba. Idan gwamnatinsa ta wuce, wata gwamnatin ta zo, hakan ya ci karo da buƙatun wanda ya zo ɗin, in yana so ya tallata wannan, yana iya koma ya bata kansa. Haka ce ta faru tsakaninsa da Shekarau, Kwankwaso da sauran 'yan siyasa, da Buhari shi kansa, wanda ya dawo ƙarshe na su sai na faɗin miyagun kalam, wanda Buhari shi ya ɗaga shi ya mai da shi abin da ya zama. To mutumin da ya ji gawarta a irin wannan sharrin, sai ya fito ya wasu waƙoƙi na aibantawa da zambo ga Profesa Isa Aliyu Pantami, malamin al'umma, wanda ko da ba shi da ainihin wato ilimin addini, shi Pantamin ko da ba malami ba ne, nagartarsa da amanarsa ta isa ta sa a yi masa kara.
Fitar da haka, malami ne wanda yake karantar da al'umma dare da rana. Aka samu mutum mai ƙazamin baki irin Rarara ya fito ya zagi Farfesa Isa Aliyu Pantami cikin waƙarsa, ya masa ƙazafi, ya masa ɓatanci, ya kamanta shi da shan ƙwaya da sauran abubuwa wanda ya ɗauki hankalin mutane. A zato na, ko in ce a zaton shi kansa Rarara, domin wannan zaton zato ne daga ɓangare biyu: ɓangaren shi kansa Rarara da magoya bayansa, sai ɓangaren waɗanda suka yanke tsammani daga gyaruwar halayen al'umma. A zaton Rarara, idan ya wannan waƙa za ta samu karɓuwa, za a riƙa yaɗa ta, ana jin ta, ana jin daɗi, ana wa babban malami habaici. Abin da ya jahilta shine tuni zukatan mutane sun ɗamfari da soyayya Profesa Isa Ali Pantami. Al'ummar jihar Gombe kai ka ce ba a taɓa yin siyasa ba sai a wannan kara. Al'ummar jihar Gombe kamar ka ce bata san akwai wani mutumin kirki ba sai Pantami. Abin da ya bani sha'awa, ba bambanci ba ɓangaranci tsakanin ɗan Tijjaniya, Kadiriya, Izala, Shi'a. Wani abin sha'awa, har ma da Kiristoci, ba wanda suke so 100% irin Profesa Isa Ali Pantami. A iya abin da na nazarta a Najeriya, dukkan jihohin nan babu wani ɗan takara da ya samu karɓuwa a wajen al'ummar jihar sa suke masa soyayya ta ƙarshe irin Profesa Isa Aliyu Pantami a jihar Gombe. Hakan kuwa yana da alaƙa ne da kyawun zuciyarsa da kyakkyawar manufarsa na cetar al'umma daga ɓarayin azzaluman 'yan siyasa waɗanda suke sace tattalin arzikin ƙasa, suke jefa ƙasa a cikin mawuyancin hali, waɗanda suke haɗa rikicin ƙabilanci tsakanin Fulani da Hausawa, waɗanda suke haɗa rikicin addini tsakanin Musulmai da Kiristoci. Profesa Aliyu Pantami ya shigo siyasa da buɗaɗɗen ƙirji, hannayensa a buɗe, yana kiran 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Gombe. Ko taho ya ku musulman jihar Gombe, ko taho ya ku Kiristocin jihar Gombe, ko taho ya ku 'yan Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Shi'a da ma ko suwaye ku 'yan jihar Gombe. Ko zo, zan ɗauke ku akan kafaɗa ta, ni shugaban ku ne, zan hidimta muku, zan sauke nauyin amana da aka ɗora mini. Kullum wannan sautin shine yake kururuwa a kunnuwan mutane, al'ummar jihar Gombe da ma kewayenta da Najeriya baki ɗaya. Ayyukansa sun tabbatar da haka. Profesa Isa Aliyu Pantami ya ziyarci hatta coci domin ya gamsar da Kiristoci cewa shi ba maƙiyinsu ba ne a siyasance da shugabanci. Ko da sun yi saɓani a addini, amma su 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci na in sun zaɓe shi ya zama shugaba, ya musu aiki, in ma ba su zaɓe shi ba, zai musu aiki a matsayinsa na wanda aka danka nauyin amana a kansa. Yana tattauna da maguzawa, yana kai ziyara zuwa ga ɓangarori daban-daban, ba wanda ya ware ya ce wannan nawa ne, matuƙar kai ɗan jihar Gombe ne, kai ɗan Najeriya ne. Rasa irin Profesa Isa Aliyu Pantami a siyasa shine kai siyasa ta faɗi ƙasa wanwar, saboda jahilai waɗanda suka jahilci addini, suka jahilci siyasar, suka jahilci kowane irin ilimi na zamantakewa, yau su ke fitowa suna tsayawa a matsayin 'yan takara. Haka ce ta sa wawaye irin su Rarara suka samu shiga. Yaushe ne irin Rarara zai iya samun shiga a wajen tsarkakakken malami irin Profesa Isa Aliyu Pantami? Yaushe ne kake zaton mutumin da ya cika cikinsa da kuɗin waƙa, kuɗin haramci, yake furta kalamai na zambo da habaici da cin mutunci ga wasu zai samu karɓuwa a wajen tsarkaka mutane irin su Profesa Isa Aliyu Pantami? To saboda haka, maƙiya al'ummar Najeriya, maƙiya zaman lafiyar al'ummar Najeriya, maƙiya tsaron al'ummar Najeriya, maƙiya haɓakar tattalin arzikin Najeriya, ɓarayin ƙasa ba za su taɓa son nagartacce zaɓaɓɓe irin Profesa Isa Aliyu Pantami ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ba. Muna fatan samun irin Profesa Isa Aliyu Pantami daga kowace ƙungiya ake. A yau mu samu irin sa a Tijjaniya, za mu yi kira ga dukkan 'yan Najeriya, ku je ku zaɓe shi. A samu irin sa a Tijjaniya, za mu yi kira ga dukkan 'yan Najeriya, ku je ku zaɓe shi. A samu irin sa a Ƙadiriya, za mu yi kira ga dukkan 'yan Najeriya, ku je ku zaɓe shi. A samu irin sa a Shi'a, za mu yi kira ga 'yan Najeriya dukkan su, ku je ku zaɓe shi. A samu irin sa cikin Kiristoci, za mu yi kiran 'yan Najeriya duka, ku je ku zaɓe shi. Muna maraba da dukkan mutumin da yake da zuciya mai tsarki, yake da kyakkyawar aniya, yake tafiya akan gaskiya, kuma yadda cewa zai jagoranci al'umma da gaskiya. Mun yadda ya mulke mu ko da Kirista ne. Ba ma adawa da kasancewarsa dan shi Kirista ne ba zai jagorance mu ba, saboda ƙasar mu ƙasa ce da aka gina ta akan 'yancin kowane ɗan ƙasa, musulmi ne ko Kirista ko ma wane ne. Abin da zai ba 'yan Najeriya nasara shine su mayar da hankali wajen neman shugaba na gari, ba neman shugaba wanda suke da aƙida ɗaya ko addini ɗaya ko suke a ƙabila ɗaya ba. Wannan ɓangaranci da muka gina Najeriya akai shine mun yi ƙoƙarin mu haɗa ruwa da wuta. Mun saka abu ba a mahallinsa ba, sai muka rikito kamar rigingimun da ba za mu iya warwarewa ba. Ya za ka ce dole musulmi ne zai mulki shi kaɗai, bayan Najeriya ta musulmi ce da Kirista? Shin kai adalci ga wanda shi ba musulmi ba ne kuma ɗan ƙasa ne? Banda ka yadda cewa ba damuwarka ba ne ɗan takara zama musulmi ko Kirista ko ɗan wata ƙungiya da ƙungiyoyin musulunci, kawai damuwarka shine nagartacce mai gaskiya mai amana ya zama shugaba. Da mun tafi akan wannan tunanin, da mun kawo sauyi. Amma mugun nufinmu da ɓangarancin mu yasa komai nagartar mutum sai mu fito muna sukarsa. Har ma irin su Rarara suka samu dama suka shigo siyasa, har ya kai ga suna iya tallata mafi sharrin mutane. Almuhim da duk waɗannan jawabai da ne na yi su ne a ƙashin bayan nuna muku cewa Rarara ya so ya ga ya samu abin da yake so. Ya so ya ga lokacin da ya zagi Professor Isa Aliyu Pantami masa ɓatanci, ya ga ana ta sauraron waɗannan waƙoƙi, ana yaɗawa, ana Pantami shi ya jawa kansa, amma sai ga akasin haka. Daga ɓangaren mu waɗanda muke nema mu ɗebe tsammani daga gyaruwar halayen 'yan Najeriya, sai mu ga akasin haka, don mutane sun shamace mu, sun ba da mamaki. Akasin su goyi bayan Rarara makaskanci, sai suka goyi bayan Professor Isa Aliyu Pantami. Na kusan in ga duk shafin da ka je tsakanin Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, Telegram, duk inda ka je mutanen mu suka yi posting, sai ga ana tsinewa Rarara, ana la'antar Rarara, ana faɗin miyagun kalamai a kansa, da waɗanda suke fitowa suna cewa daga yanzu ma za su fara yin Pantami. Shin akwai lalacewa da ɗan adam zai yi sama ya buɗe wa kansa ƙofar sharrin ya shiga cikin wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin? Muka bi bayan su da tsinuwa a wannan duniyar har zuwa tashin alkiyama. Yace kuma zuwa ranar tashin alkiyama su ɗin suna cikin waɗanda za a munanta. Duk mutumin da sharrin sai yawan da jama'a suke tsine masa, kai cansa ya shiga uku, ya lalace. Tun yana raye, yaya kuma idan ya mutu? Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Kada tsawaita muku, duk da yake na riga na tsawaita din, a sai dai ina fata tsawaita ta ta zama mai amfani. A cikin shirin muna tafe da tsokacin Malam Sunusi Asadus Sunnah Amore game da nagarta da dattakon Professor Isa Aliyu Pantami.
A Najeriya akwai wata jam'iyya daga cikin jam'iyyun da muke da waɗanda suka fito takarar gwamna. Don Allah ku faɗa min mutum guda wanda ke da qualities irin na Professor Isa Aliyu Pantami. Akwai shi? Akwai shi? Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine man ta'allama alqur'ana, wanda ya je ya sano ilimin alqur'ani, wa 'allamahu, bayan ya sano shi sai ya zo kuma ya karantar da shi, ya koyar da shi. Professor Aliyu Isa Pantami, jama'a, masanin Qur'ani ne ko ba masanin Qur'ani bane? Masanin Qur'ani ne. Sa'annan kuma bayan ya sano Qur'ani, sa'annan kuma yana karantar da mi Alqur'ani, yana tafsirin Alqur'ani. Ya za a yi a yi kiyasin mai Qur'ani da wanda in aka bici Qur'ani yana zero? Eh, don haka Gombawa, alherin Allah shi kai muku. Muna isar da saƙonmu daga nan Sokoto zuwa gare ku. Wanda ya kamata ku dangwala mu ƙuri'a ku shine Professor Isa Aliyu Pantami, ba mai ashare ashare ba. Professor Isa Aliyu Pantami na cewa wa qul ja'al haqqu, shi kuma yana ashare ashare, yana kunduma zagi. Jama'a, mai kunduma ashare ashare akwai tarbiyya? Eh, bai tarbiyya. To Professor Isa Aliyu Pantami yana koro aya, shi kuma yana kunduma zagi. To kuna zaɓar ƙaura ku bar mai addini, ƙaura ku bar mai addini. Komawa baya ce. Ba mun ce Professor Isa Pantami bai da lapses ba, bai da kurakurai. Wa ma fi nasi man la aiba fihi wala taskhar bi qawlin aw ishara. A matsayin shi na ɗan adam dole yana da kusuri, yana da lapses ko, amma na yi imani da Allah, alkhairan Professor Isa Aliyu Pantami sun fi kurakurai na yawa, alkhairai dai. To shi kuma adalcin Allah yana auna, in ya zo awo yakan auna tsakanin hasanatu da miyagun ayyuka wanda sun kafi yawa. Waɗanda sun kafi yawa akan su yake wa mutumi hukunci. To me yasa mu ɗan adam ba ma yin hukunci da haka nan? Duk wanda ya abin da ba daidai ba, sai mu auna mu gani da ayyukan da ya na alkhairi da kurakurai ne, waɗanda sun kafi yawa. Sannan in akwai wani ɗa da ɗaya mace da duka ta haifa wanda zai ce muna wai kurakuran Professor Isa Ali Pantami ya fi alkhairi ne yawa, sai ya bijirar muna da su, sai ya bijirar muna. Mu ba mu ce kowa kada ya yi abin da yake ganin mahita ce a gare shi ba. To amma dai mutanen Gombe, ina faɗa muku har a cikin ƙwaƙwan zuciyata, wallahi ga abin da an mentality ɗinmu, Professor Isa Aliyu Pantami shi ya fi cancanta ku ba ƙuri'a ku. Shi yasa muke kira ga INEC, takardar nan mai asunanta wanda ake zaɓe, ballot paper, yana da kyau duk ɗan takara in za a yi takarar gwamna ko wata jam'iyya a laƙa mata hoto, ko a laƙa hoton Professor yana PDP, Alaƙa wane yana APC, alaƙa wane yana ADC, alaƙa wane yana ANPP, alaƙa wane yana ND, menene menene alaƙa. Saboda musamman da cijawa uwayenmu za su gano wane ne ta hanyar hoto. Mutum dai bai zuwa ya ga hoton Profesa Isa Aliyu Pantami ya ƙi dangwala mai, ko ba haka ba? Don haka muna roƙon Allah, Allah, wannan mulkin da Profesa Isa Aliyu Pantami yake nema, Allah, ɗan alkhairi ne a gare shi da rayuwa ta da addini ne da jama'ar musulmai, Allah ka damƙa mai wannan mulkin cikin sauƙi salun alun. Allah ka damƙa mai shi salun alun. Allah kuma ka bashi nasara. Allah kuma in ka bashi nasara, kakka bar Profesa Isa Aliyu Pantami da dubara ta, Allah shi kama mishi. Profesa Isa Aliyu Pantami, wayannan qualities da Qur'ani ya faɗa ya kammala su. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Baka cewa da ya ci amanarka, kuma baka cewa rago ne, yana da ƙarfi na jiki, sa'an kuma yana da amana. Ko yanzu don Allah, bayan ya aje minista, ya gama tenure ta minista, a inda ya zama minista, ku faɗa mana wane ne yanzu yake a nan? Wa zai faɗi me sunan wanda annan? Da lokacin da Profesa Isa Pantami yake minista na communication a lokacin shi da lokacin yanzu, wani lokaci ne kuɗin kira suke tafiya zur? Yanzu. Wani lokaci ne data ta yi tsada? Yanzu. Don haka mu da mun faɗi abin da muka sani ga Profesa Isa Aliyu Pantami, na hasibuhu wala nuzaki alallahi ahada. Allah ka ba Profesa Isa Aliyu Pantami nasara. Allah ka ba Profesa Isa Aliyu Pantami nasara. Allah ka sa ya zama gwamnan Gombe. Allah ka sa ya zama gwamnan Gombe. Allah ka sa ya zama gwamnan Gombe. Allah shi ba shi gwamna cikin sauƙi. Allah shi ba shi gwamna cikin sauƙi. Allah ka tabbatar da shi ga duk abin da daidai. Makiya ne, Allah ka rusa su. Makiya ne, Allah ka rusa su. Masu mishi zagon ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Allah ka ɗaura shi akan makiya ne. Allah ka ɗaura shi akan makiya ne. Allah ka tabbatar da shi ga duk abin da kake so, Allah ka yarda da shi. Allah ka ba mu shugabanni jagorora irin Aliyu Isa Pantami. Wallahi kun san lokacin da Aliyu Isa Pantami ya riƙe harkar abin ga communication da data da katin kira akwai sauƙi, amma yana hita sai aka kama zabgewa. Kaga data gaba ɗaya minti nawa take maka in baka sa da ƙwarai ba. Yanzu in aka tambaye ka wajen da Professor Isa Aliyu Pantami ya sauka waye, akwai mai haɗi min wane ne shi, wane ne? Amma mutanenmu, musulmanmu namu 'yan arewa, su ne target, su ake aibatawa, su ake ayyarawa. Wannan kuma baya ne. Wallahi mu Professor Isa Pantami yi ne gare mu ya zama wajibi. In dai muna iya cewa a zaɓe wane, a zaɓe wane, a zaɓe wane, min babu aula ga namu ahlu sunna kuma kan tagarya. Wasu na ɗauko wani bidiyo na Malam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi rahimahullahu ta'ala. Shi Malam Idris abin da ya faɗa kuskure ne, don abin da yake cewa mallam bai minti bai saya ƙarya. To mu ko mun san mallam na tafsirin awa guda duk ƙaryata. Eh, ba haka ba? Don haka maganganun Malam Idris daban, maganganun Naja'atu daban. A daina kiyasin maganganun Naja'atu da maganganun wa Malam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, a daina kiyasin su, ba guda ba ne. Don haka mu professor wallahi namu ne, wallahi tallahi, ko an ki ko an so, mu za mu professor. Kuma insha Allah sai ya zama gwamnan Gombe. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba.